Nawatut tamr da Larabci, da Turanci kuma kernel, da Hausa ‘'ya'yan dabino. Shin ko kun san amfanin da ‘'ya'yan dabino suke yi a jikin ɗan adam? Na ce ko kun san amfanin da ‘'ya'yan dabino suke yi a jikin ɗan adam? Idan ba ku san amfanin da suke yi ba, ku taho ku zo mu je in gaya muku, daga yau ba za ku ƙara zubar da su ba. To kamar da yadda kuke gani, ‘'ya'yan dabino suna ba da kariya da kamuwa da ciwon hanta, sannan kuma ‘'ya'yan dabino nawatut tamr suna ba da kariya da kamuwa da cutar anemia. ‘'Ya'yan dabino suna maganin ciwon haƙori, sannan kuma su ƙara wa gashi tsawo da baƙi ga mata kenan. Yin amfani da ‘'ya'yan dabino yana ƙara lafiyar idanu, ga kuma ɓangaren saduwa suna ƙara wa namiji jin daɗi, su kuma ƙara mai ƙwarin gaba, su fitar da duk wata jijiya ta jikin gabansa tare da miƙar da su da ƙara masa tsayi. Ba mu tsaya nan ba, ‘'ya'yan dabino suna ba da kariya da shigar duk wani virus ko kuma wata cuta da take shiga cikin bayan fata zuwa cikin jiki. Bugu da ƙari na ƙarshe, ‘'ya'yan dabino suna ba da taimako wajen haihuwa, ma'ana wajen naƙuda, da kuma ba da ruwan nono isasshe ga mata. Saboda haka mu nemi ‘'ya'yan dabino mu riƙa yin amfani da su ala ayyi hal. Domin kuwa suna da amfaninnika da yawa fiye da wanda muka kawo, don ƙwaya 10 ne kacal muka kawo, suna da amfaninnika da yawa a cikin jiki. Idan kuna buƙatar ganin yadda ake sarrafa su a yi amfani da su, za ku iya latsa subscribing kuma ku danna alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora yadda ake sarrafa su ya iso muku kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Ni a Darakana ina godiya.